Abin mamaki baya ƙarewa a wannan duniyar. Rundunar 'yan sandan jihar Kano sun ci nasarar cafke wasu gagaruman ɓarayi waɗanda suka addabi al'ummar jihar Kano da sata da daddare. Yaya suke satar? Suna amfani da wani salo ne na ban mamaki wanda ba a san da shi ba a baya. A zantawar da kakakin 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya yi da waɗannan ɓarayi, ya bayyana yadda waɗannan ɓarayi suke gudanar da wannan sata. Da haka yana da kyau al'umma su kalli wannan hirar domin su ɗau matakin kare kansu daga sharrin irin waɗannan ɓarayin.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A Sani PSC na farautar duk wasu ɓata gari, musamman ɓarayi wanda suke yawo a faɗin jihar Kano. Ubangiji Allah ya ba mu nasara, 'yan sandanmu na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin OC Anti-Theft SP Alabu Latif, muka kama wannan waɗanda kuke gani a cikin wannan mota, wanda ita wannan baiwar Allah tsakar dare ƙarfe 2n dare muka kama ta tana tukawa da wannan kaya da suka sato da kuma wannan karafuna da suke hannun wannan matashi, wanda suna amfani da shi ne wato wajen ɓalla shagunan mutane ko gidajen mutane su sata. A binciken da muka fara, mun gane cewa dukansu gaba ɗaya sun haɗu ne a gidan gyaran hali, a inda ake cewa prison kenan, wanda kuma a can ne suka ba wa junansu, suka canja nambar su da suka fito, wanda ita an ba da ita beli ne ma a gidan gyaran halin saboda bai ta da lafiya, shi kuma ta nemi kuɗi ta je ta fito da shi, wanda bayan ta fito da shi muka kama su a tsakar dare, wato lokacin da wannan kayan ƙarfe da kuma wannan kayan sata. Amma an ce fa waƙa ta fi daɗi a baki mai ita. Ga su, za ku ji daga bakin su. Me sunanka?
Awal.
Da ƙarfi.
Awal Ibrahim.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 28.
To, ga waɗannan ƙarafuna, alamu ƙarafuna ne da ake amfani da su na wajen ɓalla guri. Nawaye?
Eh, na Hajiya ne.
Nawa ne ne?
Na wasu yara ne.
Na wasu yara ne?
Mm.
To, ga kuma wannan ruwan da aka samu a mota. Ba mu labari, gashi nan wato katan guda takwas. Me kuka yi?
Mota ce ta faka a nan, shine muka ɗiba muka zuba a cikin motar mu.
Motar waye?
Mota Hajiya.
Kuka sata ko kuka ɗiba?
Muka sata.
To, ita wannan da kuke tare da ita, a ina ka santa?
A prison.
Na?
A prison.
To, kamar yadda kuka ji ya faɗa, mun kama su, ita ma ga ta, za ku ji daga bakinta. Ɗago kanki, cire face mask ɗin. Me sunanki? Ki mana magana da ƙarfi.
Suna Kulu.
Na?
Suna Hauwa.
Kin ga, tashi tsaye, tashi tsaye, miƙe tsaye. Yi mana magana da ƙarfi. Me sunanki?
Suna Hauwa. Hauwa.
Shekarunki nawa?
47.
To, wannan motar wa aka kama da ita?
Ni aka kama da ita.
Wannan da kuke tare da shi, a ina kuka haɗu da shi?
A prison muka haɗu da shi.
Na?
A prison muka haɗu da shi.
Prison. To, laifin me kika aka kai ki prison?
Laifin receiver ne.
Na'am?
Receiver.
Receiver na me?
Na mota.
To, kamar yadda kuka ji ta faɗa, a taƙaice mun kama ta da laifuka ya kai sau huɗu, wanda an kai ta ma ta yi shekaru 5 a gidan gyaran hali. Da ta fito ba ta daina wannan mugun hali ba, wanda yanzu haka kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A Sani PSC ya ba da umarnin gudanar da wato bincike na kwakwaf. Ita kanta wannan motar da aka kama ta sun sa mata wannan bakin gilashi, wato tinted kenan. Tuni kwamishinan 'yan sanda ya sa a gudanar da bincike na kwakwaf, wanda da zarar an kammala bincike an kamo sauran ɓata gari irinsu da suke wannan yawo da kayan fasa gida ko shagunan mutane suke sata, da kuma wato karɓar motocin mutane, ko in ce kwata, kamar yadda gashi dama da irin wannan laifuka an kama ta da dama. Da zarar an kammala za a gurfanar da ita a gaban kotu domin wato a yi musu hukunci. To, wannan dai ya kamata ya zama izina ga al'umma, ana kula da irin mutanen wato da suke yawo a cikin garin nan. Duk inda aka ga wani motsi ko hanzari da ba a yarda da shi ba, a yi ƙoƙari a sanar da jami'an 'yan sanda da ke kusa. Allah raba mu da sharri.